أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، وجاهد في سبيل ربه حتى أتاه اليقين، وترك أمته على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه غر الميامين وعلى من سار على نهجهم وضربهم وسنتهم إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار وأهله. Bayan mun gabatar da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mun ka jaddada salati da sallama ga manzon sira annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da alaye nasa da sahabbansa da waɗanda yake sun kai kyakkyawan kwaikwayo da biyayya ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bayan wannan gajeren gabatarwa, yau muna yammacin Alhamis, wata na Zulqa'da yana da kwana 17, shekara ta hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1441, wanda kuma yi daidai da kwana na 8 na watan 7, shekara na miladiya yana da 2020. In ba a manta ba, kowace rana na Laraba tsakanin Maghrib da Isha muna zuwa muku da karatu a cikin wannan littafi mai albarka, Sharhu Sunna na Imamul Barbahari. Yau kuma shine darasinmu na 11 cikin jerin gwanon darussan da muke gabatarwa a cikin wannan littafi mai albarka. Amma gabaninmu ci gaba da bayanin abin da ke cikin wannan littafi a matsayin darasi na 11, akwai sokaci kamar haka. Na farko, akwai maganar da na yi a cikin watan Ramadan kan abin da ya shafi yaɗar da gay da lesbianism a ƙasar Ghana, wanda tallatar da wannan abin ya biyo ta hanyar gwamnati ne na ƙasar Ghana da dabaru yadda za a yi a tabbatar da wannan abu. To ina ga musulmai hadda 'yan Christian Council sun tashi sun ɗau mataki, sun yi zanga-zanga kan cewa ba su amince da irin wannan abin nan ba, saboda na farko wannan abin bai dace da al'adarmu ba, na biyu kuma bai dace da addininmu ba. Dalilin haka ba sa son a tabbatar da wannan abin a cikin ƙasar Ghana. To ina ga cikin matakaiya da an ka ɗau, sai aka ba TV3 kwangila kanta yaɗar da irin wa'annan abubuwa ta dinga zuwa da shi. Dukkan wanda ya kalli yadda abin ya tashi a matsayin hannun gwamnati ya zo a matsayin hannun 'yan media TV3, ya san suguni ne ya yi kama da kashi, wai biri ne ya yi kama da mutum. To ina ga na yi tsokaci akan wannan magana cewa matuƙar gwamnatin da ke kai zai ci gaba Da ba wannan tasha dama a yadar da wannan abin, kasancewar wannan abin kuma bai dace da al'adar mu ƙasar Ghana ba, balle ya dace da addinin mu. Addinin ma ba addinin musulmai wala ma addinin 'yan Christian. Sai na yi magana a kan shi, na ce dukkan musulmi da yake kallo za a tabbatar da irin wannan abin a ƙasar Ghana, wanda barazana ne ga tarbiyyan 'ya'yanmu. To ina tabbatarwa duk musulmin da ya ba NPP kuri'ansa, to ya tabbatar cewa ya zambaci Allah, ya zambaci Annabi Muhammad, kuma ya zambaci addininsa, kai ya zambaci kansa da kansa ma. To ka san mutane kowa da inda yake kamawa wanda zai tabbatar da manufansa. To ɗaya daga cikin 'yan uwayenmu, ba zan kira sunarsa ba saboda yana da nauyi a wannan mazaba da muke ciki a Asawase constituency, sai ya ɗauko inda zai tabbatar da manufansa. Ni na tashi da safe, mun je masallaci, mun dawo, na yi abin da zan yi na azkar, sai na ce bari in ɗauki mobile na in kunna data in duba wani irin sako ne, saboda su dewa tambayoyin da ya zo bayan sallan asuba nake ƙoƙari in hamsa ma mutane wanda an ka jefo ta hanyar WhatsApp ko wani abu makamancin haka. To cikin haka sai na ga messages da kuma calls da yawa, sai na trace na ga kaman ga abin da yake faruwa, sai na koma cikin peji na Facebook, sai na ga lalle ga abin da an ka kawo. Kowaye in ya ji wannan zai samu damuwa cewa me aka mai da shi ne, kuma a ce malamin addini ya zo yana faɗar wannan magana kai tsaye. To sai na ga waɗanda suke comment suna ƙoƙarin su nuna cewa ba bidiyon duka kenan ba, ya kamata a kawo farkon maganar da na zuwa ƙarshe, wannan shi zai bar mutum ya yanke wa kansa hukunci ko wani abu makamancin haka. To ina ga cikin dai masu kira da na so in zo in na zamna nan zan yi magana mai tsawo, to amma shawara da an ka bani cewa da in kira shi honorable, to na kira shi da zan ga mun kai magana, ya ce min babu laifi a yi haƙuri, insha Allahu zai janye wannan abin. Kaga wannan shine mataki na farko. Mataki na biyu kuma abin da nake son al'umma su fahimci, ni Muhammad Tawfik Abdulrahman Kuluse, ni ba ɗan siyasa ba ne, amma kuma ina karanci-karanci kan abin da ya shafi siyasa, kuma ina analysis kan abubuwan da ya shafi siyasa, saboda al'ummanmu sun iya tambayan mu abubuwan da ke iya faruwa cikin siyasa. Dole ne mu zamanto mu ma muna da wani na abin da ya shafi siyasa, kuma dole ne mu faɗi wa al'ummanmu ina mun ka dusa, ina muke. Ina fatar muna fahimta, saboda al'ummanmu a cikin duniyar siyasa mun zamanto kamar hura ne, da mu za a kira a dama, amma ba da mu za a sha ba. Lokacin da za a sha ma ba a ganin mu. Mun gane? To ina ga cikin karatuttukana a baya na ja kan al'umma, da ina daga cikin waɗanda muke tsuka a kan musulmi kar ya shiga siyasa. Dalili kuma saboda 'yan kaɗan ne suke takaituwa da albashin da ake ba su, sai dai an karɓi rashawa ko an kwashe dukiyan da yake ba nasu ba, ko an ba su dukiya a je a yi aiki, an raba dukiyan, an yi aiki ba nagartacciyar aiki ba, wanda ya zamanto kamar zalunci ne da wani abu makamancin haka. In dai mutum za ka kusa cikin irin wannan siyasa, kaga gara mutum ka rabanta da addininka. Sai cikin nazari muka ga kamar a lokaci ya kai, ya kamata musulmai mu yunkurar da 'yan uwayenmu musulmai, musamman waɗanda sun kai boko, a yi ƙoƙari a shiga cikin siyasa, amma da kyakkyawan manufa. Ka shiga da kyakkyawan manufa da niyyar ba don kanka ba, don ka taimaka wa addinin musulunci. Saboda in ba haka nan ba, yau in ba siyasan muka shiga ba, ko addininmu wallahi ba za mu samu mu tabbatar da shi ba. Mun gane? Saboda challenges da muke huskanta kan batun hijabin mata, sallan mata a various schools da muke samu ake hana su. Inda ce muna cikin siyasa ne, ba she mu ba da umarni ba? Mu koma kan constitution. Constitution bai takura wani ya hana wani tabbatar da addininsa ko wani abu makamancin haka ba. Shi yasa mun yi amfani da wannan dama siyasan da ke zuwa, Mu wayar da al'umma kai, mu yi jan hankali. Amma ni Muhammad Tawfik Abdulrahman, ni ba ɗan siyasa ba ne. Ni ba ɗan siyasa ba ne, kuma ba wanda zai hana ni in yi magana kan abin da ya shafi siyasa, domin ina son in wayar da kan al'umma na ne. Amma ni ba ɗan siyasa ba ne. Ba zan ce ma wani ya vote ma wani ko kare vote ma wani ba, sai dai ina tabbatar cewa wani in ya ci ya zo kan mulki zai zamanto barazana ga musulunci ko ga musulmai. Wajibi na ne in nuna wa al'umma cewa ku vote ma wani, kar ku vote ma wani. Wannan kuma shine abin da muke wa Allah addini da shi. Kuma gobe kiyama sai Allah ya yi, ya tsayar da mu, ya tambaye mu. Na yi magana ne kan batun gay, madigo da kuma liwaɗi. Mun gane? Sai na ga kaman kuma sai na alakantar da ita da siyasa, saboda an zo mana da shi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ana neman a tabbatar da shi ya zamanto wani abu ne har ta makarantunmu, ko ba haka ba ne? Allah ne subhanahu wa ta'ala ya kawo mana saukin shi. To ba za mu yadda a fake a zo ana son a karantar da 'ya'yanmu ba, sai mun yi magana a kansa. Amma ni ba ni da alaka kai tsaye ga fatin NDC, wallahi tallahi, kuma ba ni da alaka kai tsaye da fatin NPP. Amma dukkan su namu ne, dukkan su namu ne, mun gane? Dukkan su namu ne, saboda a cikin NPP akwai kusosi musulmai ne, a cikin NDC kuma akwai kusosi musulmai ne, wanda mun ga wasu daga ciki sun ɗauko yunkurin taimakawa addinin musulunci, kuma muna ba wasu shawarwari kuma kan irin wannan abin. Amma ni Muhammad Tawfik Abdulrahman Kulusa, ni ba ɗan siyasa ba ne. Kuma ina kara maimaitawa, duk wanda ya san tsakanina da ɗan siyasa akwai tsisi, ya fito duniya ya fallasa ni. Duk wani ɗan siyasa da ya san tsakanina da shi akwai kwandala, ya fito duniya ya fallasa ni cewa ai a boye ko a fake ya bani kuɗi kaza, ya bani kuɗi kaza. Ni ban taɓa karban kuɗin ɗan siyasa ba, kuma ban taɓa cin kuɗin ɗan siyasa ba. Kuma duk bayanin da nake yi, na rantse da Allah, tsakanina da Allah nake yi, ban da alaka da wani ɗan siyasa. Balle ka ce ni ɗan NPP ne. A lokacin NDC ba irin maganganun da ba faɗa a kaina ba, saboda kurakuran da nake gani nake magana a kansu. Ba irin cin mutunci da ba min ba. Kai, akwai wasu ma kan bayanan da nake yi kan batun NDC ma har wa yau in sun ganni ba sa gaishe ni. To yanzu irin mutum haka ya za ka ce yana party A ko party B? Kaga baka masa adalci ba. Shi yasa don Allah duk lokacin da muka yi magana wanda ya shafi siyasa, a kalli maganganunmu nan da mahanga na adalci, a yi mana adalci kuma a yi maganan da muka yi kuma adalci. Amma har wa yau ina maimaitawa, ni da ɗan siyasa ba mu da alaka kwata-kwata, la min karibin wala min ba'idin. Tun da ni ɗan Ghana ne, dole ne in tsoma baki cikin abin da ya shafi siyasar kasa. Ba za ka iya ka ce inda ce 'yan Burkina ko 'yan Abidjan ko 'yan Togo ko abin nan Nigeria suka ce kar in tsoma baki cikin siyasar, sun yi daidai ko ba su yi daidai ba? Amma ni typical Ghanaian ne, min abin wa ummi, daga uwa da uba duka I am a typical Ghanaian. Yasa mutum ba za ka iya ce me yasa zan tsoma baki cikin siyasa ba. Hatta registration da za a yi nan dole ne in je yi a matsayina na me, na ɗan Ghana. Shi yasa don Allah mutane waɗanda sun ka damu da abin da an ka jefa, ni ban ɗauke shi a matsayin wani abu ba ne. Na san wannan ɗaya ne daga cikin challenges, kalubale da dukkan mai da'awa zuwa ga Allah yake huskanta. Allah ya yi haka ne don ya jarabce ni, amma ni ban da alaka la party A wala party B, la min karibin wala min ba'id. Ni na ɗauki wannan abin da an ka yaɗa, na san wasu daga cikin NPP za su tsane ni, za su abin nan, amma ni ba shine damuwa na ba. Wai ka tsane ni don na yi magana ko wani maka, ka yadda ko ka yadda, wannan al'amari ne na dukkan mai da'awa zuwa ga Allah. Amma ni inda gaskiya take shi nike kardado in gane ta. Yayi abin yayi daidai. Shi nike kardadon in gane ta kuma in faɗe ta. Ina fatar muna fahimta. In kuma kuskure ne, dukkan ɗan adam don kuskure ne. Yau in na faɗi magana in kuskure ne, wallahi duk wanda ya kira ne nuna min cewa wannan magana kuskure ne saboda kaza kaza, Na rantsi da Allah zan dawo ne in dawo kan gaskiya, saboda mu dukanmu muna abin shigiyar mu shine ne gaskiya. Bai kamata mutum kaga gaskiya kai ne ba. Kuma duk wanda zai mini adalci, babu wani shugaba da zai zo ƙasar Ghana sai dai ni Muhammad Taufik Abdulrahman ina sa shi cikin addu'a na. Kan mimbari ne, kan karatu ne, in ta ɗauro ina sa shi. President of Ghana Nana Addo Akufo-Addo, kan marra nake masa addu'a.
Ustaz, da ya zo da ya win election, kamun ya fara aiki, kan mimbari ka yi magana Allah ke nada sarauta, ya samu kan mai addu'a.
Ƙwarai. Ƙwarai, na yi addu'a. Ba abin da ban yi, shugabana ne, Allah ya zabar min, me zan yi? Ban da abin da zai yi sai dai in masa addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa jagora kawai. Wannan shine alakar mu da shi. Amma wai in zo ɗan siyasa ya sa ni wani abu, a'a, ni fahimta na da ɗan siyasa, duk ɗan siyasa bukatarsa ba shi ba kai ne bukatarsa ba, bukatarsa ya yi amfani da matsayinka don shi ya cimma manufansa. To ni abin da ba zan taɓa yi ba kenan insha Allah har in hadu da Allah. In dai za ka yi amfani da ni akan yaɗar da addini, wallahi a shirye nake. Amma wai za ka yi amfani da ni don ka cimma nasara, a'a, ba za ka iya ba. Babu wani ɗan siyasa da zai iya yi min wannan kuma ya ci nasara har abada. Allah ya sa mu dace. Wannan shine kaɗan da zan iya faɗa. Sai kuma magana na biyu, akwai videos da an ka tutturo mini kan wani almajiri yana magana, almajirin ɗan ɗarikan Tijjaniya ne, yana magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san gaibu, har yana magana ya a bare je kasa sosai.
Abin ya yi kun je kun jagula shi.
Please waje ba ji ba san mana ba sai ka shigo ne da ji kamar ana wa'azi.
To,
Eh, ba.
Ai ina gaba ba budewan zai sa a ji waje ba, akwai inda matsalan yake, amma setin nan na farko yayi.
ba setin ba ne.
Eh, ba set ba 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 to Yes.
Wayan nan in dai bai zuwa waje, to speaker wajen ne ya samu matsala. Wayoyin.
Ba buɗe ba. Ba buɗe ba.
Ana shawara guda. Game da karatun da na kake son ka cewa sun fi ma ɗin kamar suna cewa manzon Allah ya san gaibi. Wannan karatu ne da su ta ɓangaren su ya riga yana a cikin su. Muka ce za ka bi da maganganun su da yau babu karatu. Domin ko ina su da su manufan su kenan inda suka tsaya kenan.
Eh to ai duk lokacin da kaga duk lokacin duk lokacin da kaga ya sa muke abin nan, maluma suka ce wai la yajuzu ta'khirul bayani an waqtil haja.
Kuma cikin karatu mu da muke na tafsiri ya zo ciki. Okay.
Bayani lokacin bukatarsa ake ne, wai ƙarfe da zafinsa ake ne ake lankwasa shi, amma in kabar ya yi tsanyi kaga kai zaka wahar da kanka. Mun gane. Kuma so da yawa ba muna bayani ba ne saboda su karan kansu, muna bayani ne don mu ceto waɗanda ba su san hawa ba, ba su san sauka ba. Mun gane. To in ka duba kan batun sanin manzon Allah na gaibu, malumma dai na ahli sunna babu wanda sun kai saɓani akan cewa manzon Allah ya san gaibu. Na yi bincike, iya bincike na ban ga saɓani da ya faru tsakanin ahli sunna yasu yasun su cewa manzon Allah ya san gaibu ba, sai dai ahli sunna ne sai kuma ɓangaren 'yan ina 'yan bid'a. Mun fahimci yi. Ahli sunna sun tabbatar babu wanda ya san gaibu sai wa? Sai Allah. Gaibu babu wanda ya sani sai Allah. Akwai ayoyi a cikin surori ɗaya ɗaya 11 ta zo da alimul ghaibi wash shahada. Sura ɗaya ɗaya 11. Na farko a cikin suratul an'am aya na 73, Allah ya ce qawluhul haqq wa lahul mulku yawma yunfakhu fi sur, sai ya ce alimul ghaibi wash shahadati wa huwa al hakimul khabir. A cikin suratul tauba aya na 95, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya'tadhiruna ilaykum idza raja'tum ilayhim qul la ta'tadhiru Lan nu'mina lakum qad nabba'ana Allahu min akhbarikum wa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. A cikin suratul Ra'd aya na 9 Allah ya ce alimul ghaibi wash shahadati al-kabir al-muta'al. A cikin suratul Sajada Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zalika alimul ghaibi wash shahadati al-aziz al-hakim aziz rahim. A cikin suratul An'am aya na 73 Allah ya ce qawluhu al-haq wa lahu al-mulku yawma yunfakhu fi, wannan aya mun ja na karanta shi ko, wa lahu al-mulku yawma yunfakhu fi sur alimul ghaibi wash shahadati wa huwa al-hakim al-khabir. A cikin suratul Tauba aya na 105 Allah ya ce wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wa saturadduna ila alimil ghaibi wash shahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. A cikin suratul Mu'minun aya na 92 Allah ya ce alimul ghaibi wash shahadati fata'ala amma yushrikun. A cikin suratul Zumar aya na 46 Allah ya ce qul illahumma fatiras samawati wal ard عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. أتكين سورة الحشر آية 22 الله يتي هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة وهو هو الرحمن الرحيم. أتكين سورة الجمعة آية 9 الله يتي تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. A cikin suratul Taghabun aya na 18 Allah ya ce alimul ghaibi wash shahadati al-aziz al-hakim. Kaga wa'anga ayoyi sun zo cikin mabambantan surori, duka abin da suke nuna mana cewa Allah shine masanin gaibu da kuma masanin abin da ne ya buya. Wa'anga ayoyi abin da suke nuna mu ajiye su gefe. Sannan kuma cikin suratul Naml Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Ka ce musu ya kai Annabi Muhammad, babu wani abin da ke cikin sammai da kasai wanda ya san gaibu sai dai Allah. Ba su san ma ranan da za a tada su bayan mutuwa ba, ba wanda ya sani sai wa? Sai Allah subhanahu wa ta'ala. Shine Imamu Sa'adi cikin littafinsa Tafsir Karimur Rahman, Taisiru Karimur Rahman fi Tafsir Kalamil Mannan, yake cewa yukhbiru dhalika annahu munfaridun bi ilmi ghaibi samawati wal ard. Ubangiji na nuna wa cikin wanga ayoyi cewa shi ya kaɗaita da sanin gaibu, babu wanda ya san gaibu kai tsaye sai wa? Sai Allah. A cikin suratul An'am aya na 59 Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa indahu ilm wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu. Mabuɗayyan gaibu guda biyar ne, kamar yadda zo cikin Bukhari hadisin Abdullahi bin Umar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mabuɗayyan gaibu guda biyar ne, babu wanda ya san su sai wa? Sai Allah. Shine nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr. Ubangiji shine kawai ya san hakikanin abin da ke cikin tsalari da kuma teku. Wa ma tasqutu min warqatin illa ya'lamuha. Daidai da ganyen itace ba zai faɗo ba shi da ilimin Allah. Wala habbatin, wala ma ƙwaya wanda ya faɗi a cikin duhunnai na kasa, wala ratbin, wala ma danyen abu, wala yabisin ko bushashe, illa fi kitabin, sai dai sanin sa yana cikin littafi, shine Lauhil Mahfuz. Sa'an nan Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ya ce walau na sha'u la'arainakahum fala araftahum bisimahum. Kaga wa'yan ga ayoyi suna nuna cewa manzon Allah bai san me ba, bai san gaibu ba. Kai ba manzon Allah ba, dukkan halitta babu wanda ya san gaibu. Kuma wagga aya da za mu fahimci hatta munafukai da suke cikin manzon Allah, manzon Allah bai gane su ba sai da aka bashi labari. Inda ya san gaibu ne da me zai faru? Eh, shine Allah walau na sha'u, da musu Allah mun ga dama, la'arainakahum, da mun nuna maka munafukan ne, fala araftahum bisimahum, kuma amma za ka san su ta alamomin su, alamansu za ka ka gane. Wata aya ma Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cewa wa min al-a'rabi munafiqun wa min ahli al-madinati maradu ala an-nifaq. Sai Allah ya ce ne la ta'lamuhum.
Baka san su ba. Nahnu na'lamuhum, musu Allah mun ka sani. Dan Allah, wannan ayoyi me yake nuna muna? Daidai da munafukan da ke kusa da manzon Allah bai san shi ba, bai san su ba. Hatta kissosi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba manzon Allah labari, me Allah ya faɗa? Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilaik ma kunta ta'lamuha anta wala qaumaka min qabli hada. Ko ya ce wancan labarai ne na gaibu wanda ba Annabi Muhammad ya rayu da Annabi Adam ne, ya rayu da Annabi Idris ne, ya rayu da Annabi Shith ne, ya rayu da Annabi Ibrahim ne, Annabi Nuhu ne, Annabi Salih, ya rayu da su ne. Shine Allah ke cewa tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayk ma kunta ta'lamuha, baka ba kasance ka san wannan abin ba, anta kai wala qaumaka wala ma mutanen min qabli hadha, tun mu ba mu baka labari ba, baka san shi ba. Mun gane. Wata aya Allah subhanahu wa ta'ala ya ce nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima awhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi laminal ghafilin. Shine Malam Ibnu Kathir yake cewa ai ma kunta ta'rifuha qabla an nuhi ilayka, baka kasance ka san gaibun ba sai da musu Allah mun ka yawa yi zuwa gare ka. Wata aya Allah ya ce zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayk wa ma kunta ladaihim idh ajma'u amrahum wa hum yamkurun, baka sani ba. Wata aya ma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayk ma kunta ta'lamuha ma kunta menene can da Allah subhanahu wa ta'ala ce zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayk wa ma kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam wa ma kunta ladaihim idh yahtasimun. Wannan duka da wa ake magana? Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da mutane suka zamna cikin Daru Nadwa, mushrikan Maka suka zamna cikin Daru Nadwa, da suka tattauna sun ka fidda abin da za su yi manzon Allah ɗaiɗaya guda uku. Manzon Allah ya san su ne? Ba Allah ya ce masa wa idh yamkuru bika alladhina kafaru li yuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin ba. Shi yasa ahli sunnati wal jama'a suka ce manzon Allah kai tsaye bai san gaibu ba, sai dai abin da Allah subhanahu wata'ala ya bashi labari. Dama Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin Alkur'ani cewa mun ba manzon Allah labarin wasu abubuwa. Hadisan da ke nuna cewa manzon Allah bai san gaibu ba, hadisin da Imam al-Bukhari ya rawaito, hadisin Abdullahi Ibn Umar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafatihul ghaibi khamsun la ya'lamuhunna illa Allah. Wai mabuɗayyan gaibu guda biyar ne, babu wanda ya san su sewa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai riwayan da Imam al-Bukhari da Muslim sun karanto, hadisin Abdullahi ibn Abbas, ya ce an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangare ga 'ya'yan musulmai waɗanda sun ka mutu na mushrikai ba su musulunta ba, ina makomansu? Ku ji abin da manzon Allah ya ce Allahu idh khalaqahum a'lamu bima kanu bihi amilin. Ya ce Allahn da ya halicce su shine kawai ya san abin da zai musu, abin da suke aikatawa. Kaga nan manzon Allah inda ya san gaibu, da aka tambaye shi ya ba da labari ko bai ba da labari? Lokacin da mala'ika Jibril ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mata sa'a, me ya ce? Allahu alam, bai san shi ba. Mun gane. Sannan ka duba ayoyi da yawa an tambaye yas'alunaka anil as-sa'a, sai da Allah ya ce yas'alunaka anil mahid, bai sani. Yas'alunaka an kaza, yas'aluna, manzon Allah bai san su ba. Wa'yan ga duka an ka tattara wa'yan ga ayoyi suna nuna cewa manzon Allah bai san gaibu ba. Sai dai abin da Ahlus sunna suke kai, manzon Allah bai san gaibu ba, sai dai abin da Allah subhanahu wata'ala ya nuna masa na gaibu. Wannan kuma ya faru. Manzon Allah ya yi maganar aljanna ko bai yi maganar aljanna ba? Ya yi maganar wuta ko bai yi maganar wuta ba? Manzon Allah bai yi maganar Dajjal ba, Dajjalin ya zo ne. Manzon Allah bai yi maganar Yajuju Majuju ba, Yajuju Majuju ya zo ne, lokacin shi ya kai ne. Manzon Allah bai yi maganar, akwai abubuwa da manzon Allah ya yi. To wannan duka yana daga cikin gaibu wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake ba wa annabawa ko mala'iku. Shine inda Allah ke cewa alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasulin. Sai dai wanda Allah ya ga dama ya yarda da shi daga cikin manzannai, sai ya sanar da shi mai Gaibu. Ashe cikin manzannan ma ba kowa ba ne Allah ke sanar da shi me gaibu. Kuma manzannan da ake magana a nan ya shafi manzannai na mala'iku da kuma manzannai kuma nawa na mutane. Sai kuma fadar Allah da ke cewa ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alaihi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib wa ma kana Allahu liyutli'akum ala al-ghaibi walakinna Allah yajtabi min rusulihi ma yasha. Ubangiji bai zamanto zai tsinkayar da ku manzannan, ya tsinkayar da ku gaibu ba, sai dai wanda Allah ya zaɓe shi daga cikin manzannan shi ya sanar da shi wani abu na gaibu. Shi yasa manzon Allah cikin gaibun da Allah yake banta daga ciki ne ganin daman Allah ya ba manzon Allah ya tsani, amma ba wai manzon Allah ya san gaibu ba ne. Akwai wata aya kuma cikin Suratul Araf, Allah ya ce kulla amliku li nafsi naf'an wala darran illa, ya ce walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhair. Da ce ni manzon Allah na san gaibu, ai da na yawaita alkhairi, ban sani ba. Kaga wanga aya na tabbatarwa manzon Allah bai me ba, bai san gaibu ba. Sa'annan ma duk lokacin da ka ce manzon Allah ya san gaibu, kamar ka ce manzon Allah da Allah sun yi kafaɗa da kafaɗa. Ahlus sunna ba su ce ba a sanar da manzon Allah, sun ce an sanar da manzon Allah gaibu, amma manzon Allah bai san gaibu ba sai gaibun da Allah ya ne ya sanashe shi. Mun gane can da Allah ke cewa kul ma kuntu bid'an min ar-rusuli wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum in attabi'u illa ma yuha ilai. Ni ban san ma abin da za a yi mini ba gobe kiyama, ban san al'amari na ba balle kai. Kaga wanga ayoyi ne duka suna nuna manzo Allah bai san me ba, bai san gaibu ba. Bari in ba ku dalilin akli ku gane. Ni ne ke da kuɗi cikin aljihuna, sai na fidda kuɗi. Yanzu ba na fidda kuɗin gaba, eh? Sai na ce ma wani karɓi. Yanzu abin da na baka kai ka sani, ko dai abin da ke hannuna ka san amount wanda na baka shi ka sani ko? To wanda manzon Allah Allah ya bashi kenan ya sani ne gaibu, bai gwada cewa ya san gaibu. Ni ne ka zo neman taimako, sai na ce a kamin check na. Da aka kamin check book na, sai na rubuta maka 10,000 Ghana cedi, sai na ce te bank kaza ka je ka fitar. Yana gwada cewa abin da ke cikin account na duka ka sani? Ina tambayan ku. Motar ka ne ta samu matsala, sai ka kawo min a matsayina na makaniki don in gyara maka motar. Da ka zo min da motar, sai na duba na ce maka matsalan nan carburetor ne, matsalan nan ne carburetor ne. Sai na gyara carburetor. Da ka je kwana da kwanaki kuma sai kuma ka samu matsala kuma cikin motar. Za ka gyara carburetor nan ne ko dai za ka je ka kirawo kuma ka makanikin nan ne zai duba?
Ya je kirawo shi.
Me yasa? Saboda akwai yiwuwar matsalan ba carburetor ba ne, akwai wata matsalan daban, ko ba haka ba ne?
Mita.
In ya zo ya ce maka to yanzu duk lokacin da ka ji abin ya yi kaza, yi ƙoƙari ka yi kaza, ka yi kaza, ka iya ka move da motan. Don shi, don ka san wani portion da ya nuna maka cikin motan yana gwada cewa kai makanike ne? Eh? Ya gwada cewa shi. Ina fatar kun fahimci wannan misali. Eh? Shi yasa wanda ya ce manzon Allah ya san gaibu, to ya ɗauki rawanin Allah ya ba manzon Allah, kuma ya fi ƙarfin manzon Allah. Amma gaibun ai ba manzon Allah kawai ne an ka sanar da shi ba, wasu annabawan ma an sanar da su. Annabi Yakubu, an ka duba kissan da Annabi Yusuf, kissan suratu Yusuf, ka ce Annabi Yakubu ya san gaibu ne? Ka ce ya san gaibu ne? To haka ya faru da yawa ga annabawan Allah, wanda Allah yake ganin dama ya kamata ya sanar da su gaibu, ya sanar da su. Shi yasa zance batun cewa manzon Allah ya san gaibu, wannan magana ne da yake mutum na son ya ba manzon Allah rawanin da ya fi ƙarfin kansa. Kuma 'yan bid'a suna cewa wai mu muna rage matsayin manzon Allah. Ba rage matsayin manzon Allah ba muke yi ba, muna ajiye manzon Allah inda Allah ya ajiye shi. Ina fatar wannan bayanan da mun kai ya isa, ko da akwai maganganun ba na son na ci lokaci ne da yawa, da na zuba muku da dalilai da yawa a Alkur'ani da sunnar Manzon Allah wanda ke nuna cewa manzon Allah bai san gaibu ba.
Zai yi sosai.
Eh?
Nemi rana mutunci.
Insha Allah mun samu rana musamman zuwa next week mun yi lecture musamman kan abin da ya shafi manzon Allah ya san gaibu ko bai san gaibu, saboda 'yan abin nan kuma duk abin da za ka ga cewa 'yan bid'a suna ce manzon Allah ya san gaibu, wallahi ba wai suna nufin su ba manzon Allah darajar ya san gaibu ba ne, suna son su fake wa guzuma ne don su harbi karsana. Domin in sun ce manzon Allah ya san gaibu, zai ba su latsi sun tabbatar da sanin gaibu ga shehannansu da waliyansu. Wannan shine kawai abin da suke yi. Shi yasa suna ganin bari su fake wa manzon Allah don su ba shehannansu da waliyansu wani kariya da wani mutunci, amma ba komar ba ne. Shi yasa manzon Allah bai san gaibu ba sai abin da Allah ya tsanishe shi wani abu daga cikin gaibu. Wannan shine zance da za mu tafi.
A Malam ya haƙuri, 'yan coci ma sun fake da Annabi Isa suna irin waɗannan abubuwa.
Eh, ƙwarai.
Eh to.
Allah samu dace.
Sheikh, ya kuri kamar ayoyi da ka ja da yawan ga.
Eh.
Ba sun fassara shi ba ne ko dai suna bin su zuciyarsu.
Shi karatun da za mu yi kenan cikin wannan littafi, son zuciyarmu. Bari mu karanta. Malam ya ce kauluhu fatamruku min addini fatakhruj min al-islam. Wannan shine darasinmu na 11. Malam ya ce sai ka zami kanka daga addini kuma ka fita daga musulunci. Sai malam ya ce mani tab'a hawahu, dukkan wanda ya bi son zuciyarsa, fa innahu yamruku min ad-din, lalle yana zami kansa daga addini ne. Walau alal madal ba'id, ko da ce wani lokaci ne mai nitsa, ya zo ya zame kansa daga barin musulunci sakamakon bin son zuciya da yake yi. Awwal shay'in yatasahalu fil mukhalafati wal hawa. Mala ya ce farkon abin da mutum zai yi tsakaici shine sabawa wa nassin Qur'ani da kuma bin son zuciya. Thumma yata'azamu ittiba'ul hawa, sannan bin sa ga son zuciya sai ga yana girma, ila an yakhruja min ad-din, har ya kai matsayin ya fita daga barin musulunci. Fa yasiru dinuhu hawa, sai addininsa ya zamanto shine bin son zuciyarsa. Domin mutum da ke ikirarin cewa musulmi ne, kana ce masa Allah ya ce manzon Allah, shi yana ce maka mu ba haka malamin mu ya faɗa ba. Kaga wannan ya zame kansa ko bai zame ba? Ya fita daga barin musulunci. Kama qala jalla jalaluhu, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a fara'aita man ittakhadha ilahahu hawa, ka bani labari ma wanda ya raki son zuciyarsa a matsayin abin bautarsa. Wa adallahu Allahu ala ilmin, Allah kuma ya kara batar da shi bisa ilimi. Ba wai jahili ba ne, yana da ilimi, amma tun da ya bi son zuciyarsa sai Allah ya batar da shi sakamakon wannan abin nan. Wa khatama ala sam'ihi, Ubangiji yayi toshiya rufi akan zuciyarsa, majiyansa, wa qalbihi, da kuma zuciyarsa. Wa ja'ala ala basari gishawa, Allah ya sa murfi akan maganansa, baya ganin gaskiya balle ya bi. Sai Allah ya ce, malam ya ce falhawa ilahun akhar, ya ce kaga son zuciya wani abin bauta ne daban. Walaisa shirku maksuran ala ibadati sanam wal wathan. Malam ya ce shirka bai takaitu kawai akan bautar gunki ko kuwa turu ba, bal hunaka shay'un akhar wa huwa hawa. Malam ya ce akwai wani abin da mutum ke bauta a matsayin gunki, ya ce shine son zuciya. Faqad la yab'udu al-insan al-asnam, faqad la ya'budu al-insan al-asnam. Yace so da yawa zaka ga mutum ba wai yana bautan turu ba ne, wala al-ashjar, wala ma itace, wal ahjar ko duwatsu, wala ya'budu al-qubur, kuma ba wai yana bautan kabari ba ne. Lakin yattabi'i hawa, son zuciyarsa ne kawai yake bi. Malam ya ce fa hadha Abdul li hawa, wannan ya zamanto bawa ne ga son zuciyarsa. Fa'alal insan an yahdar, yana kamata ga mutum yayi taka tsantsan, wala yattabi illa ma wafaqa alkitab was sunna, kar yayi wasa ya bi wani abu sai dai abin da ya dace da Alkur'ani da kuma ingantacciyar sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ma'ana kar mu taɓa tsammanin cewa mai bautan gunki ko itace ko abin nan shine kawai mai bautan kabari shine kawai mushirki. A akwai wanda shi Duk in an ce masa Allah ya ce, manzon Allah ya ce, sai ya tambaye zuciyarsa. In zuciyarsa na so ya bi, in zuciyarsa baya so baya bi. To wannan shi ma tagutu ne. Mun fahimci? Sai malam ya ce kauluhu, fadarsa ya ce fa innahu la hujjata lahu. Malam ya ce bautar son zuciyar da yake yi a matsayin abin bauta, malam ya ce wannan baya da hujja a kansa. Fakad bayyana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li ummatihi sunna, domin manzon Allah ya bayyana sunna ga al'ummansa, wa awdaha li ashabihi, kuma ya kara bayyana ta ga sahabbansa. La hujjata liman khalafa wattaba hawa. Malam ya ce babu hujja ga wanda ya bi ta kuma ya saba mata, li'annahu dalla ba'da al-bayan, domin shi ya ɓace ne bayan an yi masa bayani, wa ba'da al-ilmi, kuma bayan da yake da isasshen ilimi kan abin da ake faɗa. Shi Allah ya ce a fara'aita man ittakhadha ilahahu hawa, ka bani labari ma ga wanda ya riki son zuciyarsa a matsayin abin bauta, wa adallahu Allahu ala ilimin, Allah kuma ya batar da shi kuma bisa ilimi. Ba wai jahili ba ne, a yana da ilimi amma Allah ya batar da shi. Kamar yadda Allah ya ba mu labari Bal'am bin Ba'ura ɗaya ne daga cikin malumma na Bani Isra'il wanda ya ɓace, ba wai bai da ilimin ba ne, Allah da kansa ya tabbatar ya ba su ilimi. Ya ce watulu alaihim naba allazi atainahu ayatina, kaga Allah ya tabbatar mun bashi ayoyinmu na attaura, amma fansalakha minha, sai ya zame kansa daga barin aiki da wannan ayoyi. Fa atba'ahu shaytan, sai shaydan ya bisa. In ka duba tafsiri malumma suka ce ash-shaytan a nan suka ce shine son zuciyarsa. Mun gane? Kaga dai yana da ilimi amma kuma ya bace sakamakon me? Son zuciya. Idan nassi ya tabbata alkur'ani da hadisi ba kaɗa na faɗa, sai dai ka bi nassin nan. Mun gane? Sai dai ka bi me? Nassin nan. Sai Allah subhanahu malam ya ce wai laisa jahilan bal ya'rifu alkitab was sunna. Malam ya ce ba wai jahili ba ne, a'a ya san alkur'ani da sunna. Wa ya'rifu aqwala ahli ilm, kuma ya san zatuttukan malumma da sun kafa a ƙarƙashin ayan alkur'ani da kuma sunna ingantacciya na manzon Allah. Lakinnaha la tuwafiqu hawa, sai dai abin da yasa ya kibi wannan ayoyi da hadisan ba su dace da son zuciyarsa ba ne. Fa yatrukaha, sai ya barta, wa ya'khudha ma yuwafiqu hawa, sai ya riki abin da zai dace da son zuciyarsa. Malam ya ce hadha huwa ad-dalal, wannan shine bata, wal iyad billah, muna neman kariya da bata. Fattiba'ul hawa khatirun jiddan, malam ya ce bin son zuciya wannan yana da matuƙar hatari. Fa'alal insan, yana kamata ga mutum an yahdhar min ittiba'il hawa, yayi taka tsantsan kuma ya ji tsoro ga bin son zuciya. Qala Allah jalla wa ala, Allah madaukin sarki ya ce li nabiyihi Dawud, ga annabinsa annabi Dawud alaihi salam, wala tattabi'il hawa, ya ce kar ka bi son zuciyarka, shine kai hukunci ba daidai ba. Fayudillaka an sabilillah, wannan hukunci na zalunci ya batar da kai daga barin hanyar Allah. Mun gane? Innal ladhina yudilluna an sabilillah, kaga waɗanda suke bacewa daga barin hanya mikeke na Allah, lahum azabun shadid, suna da azaba mai tsanani, yawmal qiyama, yawmal hisab, a ranar hisabi, bima nasu, saboda mantawa da sun kai da hukuncin Allah ko hukuncin Annabi Muhammad, ko kuwa bima nasu yawmal hisab, da abin da sun kabari na hukuncin Allah. Mun gane? A ranar tashin alkiyama. Domin annisiyan yana zuwa mujarradin nisyan, shine mutum ya manta abu, kuma yana zuwa kuma da bari ne. Kamar ayan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha ay fataraktaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Yanda ka bar ayoyinmu haka yau ma za mu yi, ba ruwanmu, za mu bar ka ne kawai. Wanda aka bar shi ba kula da shi ba, an manta da shi ko ba mantawa da shi? Manta da shi. Shi yasa dukkan wa'anda sun kamai da son zuciyarsu, wani ma ya ce maka eh ni ba ruwana, ni dai in ba Ni dai in ba abin da Shehu ne ya faɗa ba, ka ja min Qur'ani tun Bakara hannasi, ba ruwa na. Wani bai faɗin wannan. Wallahi ya kai bawan Allah, bala'i kake kira wa kanka duniya da lahira. Gara ka binciki gaskiya, kuma ba inda ake samun gaskiya sai cikin littafin Allah da sunnan manzon Allah. Amma in ka ce za ka nemi gaskiya a wurin mutane, mutumin fa da ke neman gaskiya fa yana ƙarƙashin abubuwa guda biyu ne, katari da kuskure. Mutumin da ke aikata katari da kuskure, ta yaya za ka gano gaskiya a wurinsa? Mun gane, gaskiya ana ganowa ne a cikin littafin Allah da wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal Ibn al-Jawzi rahimahullah kitabun fi mujallad dakham ismuhu Dhammul Hawa. Mun gane, Ibn al-Jawzi shine Abul Farj Abdurrahman, Abul Farj Abdurrahman ibn Ali ibn Muhammad ibn Ali ibn al-Jawziya. Ya mutu a cikin karni na biyar. Mun gane, wannan yana daga cikin salaf, magabata na ƙwarai. Yana da littattafai ƙwarai. Daga cikin littafinsa akwai Saidul Khatir, daga cikin littafinsa akwai Talbis Iblis. Yana da littattafai masu yawa wanda ya buga. Daga cikin su kuma Zammul Hawa, shine zargin son zuciya da bin son zuciya. To yayi magana cikin littafin, awrada fi min al-adillati wa aqwal ahli ilm. Malam ya ce ya zo da dalilai da kuma zattuttuka na malumma da kuma hikimomi wanda take tsoratarwa daga barin bin son zuciya. Wanda ke so zai iya ya nemi wannan littafi a cikin, ko kaje cikin net za ka samu PDF, kai dai downloadinsa, karanta. Ba za ka wuce sati ɗaya ba inda ka ba shi lokaci, kowane rana ka ba littafin 2 hours, kamin sati ka gama da shi. Za ka ga irin dalilai da zattuttukan malumma wanda malam ya karanto wanda yake kushe son zuciya. Menene son zuciya? Shine barin gaskiya ka bi abin da zuciyanka ya riya maka, barin Alkur'ani da hadisi. Son zuciya kan addini shine barin Kur'ani da hadisi ka kama wani abu daban, kuma kana ganin cewa shine abin da Allah ya ce ka aikata. Sannan barin son zuciya kan abin da ya shafi al'amuran addini shine karɓan gaskiya, rashin karɓan gaskiya. Ana ce maka yi kaza, ka ce a ni in kuma kai kuma sai kuma ka yi kuskure. Ba ga wani ana ce masa wannan baya son gaskiya. Ma'anan baya son gaskiya, ja'alal hawa ilahahu, ya mai da son zuciya a matsayin abin bautarsa. Mun gane, ko ya aka nuna masa gaskiya baya bi. To wannan kuskure ne. Lokaci ya kai kore mu je. Fal wajibu alal insan, malam ya ce wajibi akan mutum an yahdhara min hawa, yayi khatara ga son zuciyarsa. Fa innahu kad yaslamu min ibadati al asnam wal ahjar wal ahshar wal ashjar wal qubur. Malam ya ce zai yi mutum ya kuɓuta daga bautar turu ko itatuna ko duwatsu ko kaburbura, wala ya'rifu tauhidi, kuma bai san tauhidi ba, wa ya'rifu sunna, wa ya'rifu tauhidi wa ya'rifu sunna, ya san tauhidi ya san sunna. Za a gan shi shike kira zuwa ga sunna, yana da'awa, amma na rantse da Allah in zaka zamna da shi ba wanda ya kai shi bin son zuciya. Mun gane, ba a ce ɗan sunna don ɗan sunna ba ne bai bin son zuciya. A'a, ko kai ɗan sunna ne, in kana karanta ayan Kur'ani da hadisi, abin da zai sa baka son zuciya shine kana tsayawa kan abin da magabatan ƙwarai suke kai. To kai ne ba mai son zuciya ba. Amma in kana ƙoƙarin fasarta ayan Kur'ani da da'awar kai ɗan sunna ne ko sunnar Manzon Allah, wanda zai ba ideologin ka, kai ma kana daga cikin wanda ke bautar, wanda ke bin son zuciyarsu a matsayin abin bautarsu. Shi yasa nan malam ya ce ba wanda ke bautar itace ko dusi ko kabari kawai shi ake ganin cewa mai bin son zuciya ba. A za ka ga wani ya san sunna, ya san Alkur'ani, amma kuma yana kauce mata, yana bin son zuciya. Shi malam ya ce lakin lam yaslam min ittibai hawa, amma bai kuɓuta daga barin bin son zuciyarsa ba. Wa hadhihi musibatun azima. Malam ya ce wannan wata musiba ce mai girma. Fa alal muslim, yana kamata ga musulmi an yahdhara min ittibai hawa, yayi khatara ga bin son zuciyarsa, Wa yakunu hawa'u tab'an lima ja'a anir rasul, ya zamanto zuciyarsa tana biye ne ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, kama ja'a fil hadith, kamar yadda ya zo cikin hadithi: la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawa'u tab'an lima ji'tu bihi. Ɗayan ku baya zamantowa mu'mini cikakke. Mun gane, in ka ji an ce la yu'minu ahadukum, ay la yakunu mu'minan kamilal iman, ba yana nufin cewa baya kasancewa mu'mini bil kulliya ba ne, a'a. La yu'minu ahadukum, la yadkhulu jannata man la yu'minu jaruhu bawa'ikahu. Wannan duka ba wai yana fidda mutum ne a cikin me ba, musulunci, a'a, imaninsa da ragowa a ciki. Mun gane, ko da dai wannan hadithi Imamun Nawawi ya inganta wannan hadithi cikin Arba'unan Nawawi, domin shi ma ya fidda hadithin nan ne cikin Kitabul Hujja, Kitab al-Hujja. Na yi binciken wannan hadisi cikin dukkan littattafan hadisi, tun abin da ya kama Bukhari da Muslim da kuma Sunan al-Arba, Abu Dawud da Nisa'i, Tirmizi, Abu Dawuda, da kuma Mustadrak al-Hakim da littafin Baihaqi da sunan Musannaf Abdurrazzaq da kuma Musannaf Ibn Abi Shayba da sauran dukka, ban ga wannan littafi ba, ban ga wannan hadisi ba. Shi yasa mafiya yawan malumman hadisi sun da'afa wannan hadisi. Mun gane, sun da'afa wannan hadisi. Daga cikinsu, mun gane, Ibn Baz ma nan kwana-kwanan ga shi ma ya ce wannan hadisi abin, amma ya ce ma'anar hadisin yana da kyau, amma lafazin bai inganta ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. War rasulu sallallahu alaihi wasallam ma taraka shay'an, wai domin manzon Allah bai bar wani abu ba illa bayyanahu li ummati, sai dai yayi ma al'ummansa bayani. Hatta qala ba'du sahaba, har wasu ɓangaren sahabbai suka ce: ma tufiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ta'irun yuqallibu janahihi fil hawa illa wa dhakara lana minhu ilman. Manzon Allah bai mutu ba, mun gane, manzon Allah bai mutu ba, alhalin tsuntsu, a lokacin da tsuntsu take shawagi a sama, shi manzon Allah ya nuna muna abin da za mu faɗa lokacin tashiwan tsuntsu da kuma lokacin shawagi. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya muna bayanin komar kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya muna bayanin komar kenan, domin ya ce illa wa zakarana minhu ilm, sai manzon Allah ya nuna muna isasshen ilimi dangane ga wannan abin. Ma taraka shay'an mimma tahtaju al-bashariyya, manzon Allah bai bar wani abin da yake mutane suke buƙata ba, mimma yuqarribuha ila, abin da yake zai kusantar da su zuwa ga Allah, wa yub'iduhum anil kufr, wa yub'iduha anil kufr wad dalal illa bayanahu, wanda da abin da kuma zai nisantar da al'ummansa daga barin kafirci da bata, sai dai manzon Allah ya musu bayani. Wa kad qala tarikum fikum, lalle ni na bar muku, na bar wani abu a cikin ku wanda yake ma in tamassaktum bihi, da ce za ku yi riko da wannan abin, lan tadillu ba'di, ba za ku taɓa bacewa bayana ba. Kitab Allah, shine littafin Allah, wa sunnati, da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malumma hadisi suka ce wannan riwaya da'ifiyar riwaya ce, bata inganta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sai dai riwayan da Imamu Hakim ya rawaito Imam cikin Mustadrakinsa, sannan Imamu Baihaqi ya rawaito wannan hadithi cikin Sunan al-Kubra. Mun san Imamu al-Baihaqi yana da Sunan al-Kubra, Sunan as-Sughra, Sunan al-Awsat. Imamu al-Baihaqi yana da shi. To Imamu al-Baihaqi ya rawaito hadithi wanda hadithin Ibn Abbas, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, hadisi ne mai tsawo, amma zan fidda gabar inda muke buƙata. Manzo Allah ya ce: ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inni qad taraktu fikum, lalle ni na bar a cikin ku wani abin da yake ma in i'tasamtum bihi, abin da yake idan kun yi riko da shi, falan tadillu abadan, ba za ku tabbacewa ba har abada, har abada. Kitab Allah, shine littafin Allah, wa sunnati rasulihi nabiyihi, da kuma sunnar annabinsa. Malumman hadisi suka ce wannan riwaya ta inganta.
Saboda hatta Sheikh Nasiruddin Albani ya inganta wannan lafazi, amma wannan lafazi da malam ya kawo suka ce kwata-kwata bai inganta ba. Wannan riwaya tana da lafuzza ta zo daban-daban, ɗaya ɗaya guda biyar ko shida, dukkan hanyoyin da ifiyar hanyoyi ne, sai dai wannan riwaya wanda malum hadisi suka mai sun ka inganta. To kaga yanzu abin da nake son mu fahimci shine, kar ka ga hadisi kawai don ka saba ji ka yi masa hukuncin da cewa hadisi menene ingantacce ne. Zai yi lafazin da kai kasan shi lafazin nan da ifi ne. Sai sa in kana magana da mutum ya ce maka, in mai bincike ne ya ce maka wannan lafazi me da ifi ne. Sai sa yana buƙatar duk wani hadisi da zaka tsaya kansa, in dai ba Bukhari da Muslim sun karoto wannan wanda an hutar da kai ba ne, sauran malumman hadisi gaba ɗaya kana da dama sai ka yi bincike a kansu, domin saboda hadisinsu ba su yi sharatin inganci ba kamar yadda Bukhari da Muslim suka yi sharatin mai inganci. Kuma malumman hadisi sun tantance Bukhari da Muslim sun kama su hukuncewa dukkan riwayoyin da ke ciki duka meye. Shi yasa da an ce Bukhari yatma'innu minhu alqalb, in an ce rawahu Muslim yatma'innu minhu alqalb. Mun gane wannan ke nuna cewa wannan littafi guda biyu sun samu kabuli. Har maluma suka ce wai Sahih Bukhari huwa asahhu kitabin ba'da kitabillah, shine mafi ingancin littafi bayan abin nan. Ko da dai malumma sun samu saɓani kan Bukhari da Muslim wani ciki ya fi inganci, amma zance mafi inganci Bukhari ya fi, saboda sharatin karɓan Bukhari ga hadisi sharati ne wanda yake ya fi inganci ga sharatin Imamu Muslim. Bukhari kamin ya karɓi hadisi yana tabbatarwa cewa kan da za ka karɓi hadisin, zai karɓi hadisi wurinka, sai ya tabbatar wanda ka karbo hadisi wurin sannan sai ka zauna da shi, ka yi rayuwa da shi, ka san shigansa da fitansa. Wanda kuma ya rawaito karwaito wurin shi nan, shi ma ya zauna da wanda ya rawaito, ya san shigan shi da fitan shi. Kaga wannan hanya ya mutum za ka ce hadisin bai inganta ba? Akwai tantancewa. Imam Bukhari ya je neman hadisi wurin wani, ya je ya ga yana kiwo ne, ya ɗauki wani abu kamar abinci ne zai ba dabbansa. Da ya je duba ba komi ciki, sanda ya koma bai karɓi hadisin ba. Ya ce tun da ka iya kayan ma dabba karya, akwai tsammanin ka yi wa manzon Allah karya. Bai karɓi hadisin ba. Shi yasa malum suka wai tashajara qaumun fil Bukhari wa Muslimu ladayya wa qalu ayya dhaini tafawwaqa, fa qultu laqad fata al Bukhari sihhatan kama fata husni sana'ati Muslimu. Mutane sun samu tsabani a gabana a matsayin Bukhari da Muslim wane ne ya fi ingancin hadisi. Sai na ce musu in an zo ta fuskar ingancin hadisi, Bukhari shine martaba na farko. In an zo matsayin jera hadisi wanda nemar hadisi babu wuya, Imamu Muslim kuma shine me yafi. Shi yasa in kana karanta Bukhari zaka ga hadisi guda Bukhari ya kawo mishi akthar min bab, ya kawo cikin babi kaza. Wani lokacin ma kaga Imamul Bukhari ya kawo hadisi ƙarƙashin wani babi, sai ka ce ko hadisin baya da alaka da wannan babi ma ne. Malumma suka ce wannan ya dullu ala fiqhin Imam Bukhari. Imam Bukhari malumma suka ce ba hadisi kawai ya sani ba, hatta tattance hadisi da istinbatin hadisi Imam Bukhari ya sani. Amma Imam Muslim in ya kawo babun niyya, babun niyya, to dukkan hadisin da ke magana kan niyya duka zai kawo ƙarƙashin. Kaga shi zama toka mai saukin abin nan. Shi yasa wurin saukin bincike Imam Muslim ya fi, wurin inganci kuma Imam wa Bukhari ya fi. Ina fatar muna fahimta. Shi yasa in kaga hadisi, in dai ba an ce maka rawawul Bukhari ba ne ko Muslim, za ka samu natsuwa ba sai ka yi dogon bincike ba. Amma sauran malumman hadisin ba su yi sharatin ingancin hadisan da sun karawaito 100% ba. Shi yasa kaga Sheikh Nasiruddin Albani ya yi aiki a cikin Sunan al-Arba, ya yi aiki cikin Sunan Abi Dawud, ya bambanta sahihi Abi Dawud da da'ifi Abi Dawud, ya kuma aiki cikin Sunan Tirmizi, ya tattance sahihi Sunan Tirmizi da kuma da'if, haka Ibnu Majah, haka Nasa'i, duk ya yi aiki a kan.
Amma ya yi aiki cikin Bukhari, ya yi aiki cikin Muslim, saboda hadisan duka talaqqal ummata bil qabul, al'umma gaba ɗaya sun tsallama da Bukhari da Muslim wurin ƙarfin inganci da wasu abubuwa makamancin haka. Mun gane? Shi yasa inni tarikun fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di kitaballahi wa sunnati. Shi yasa wanga hadisi zai iya zamanto shahidi ne kan hadisin da ya inganta, amma shi hadisin karan kansa ta huskoki daban-daban bai inganta ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Mun gane? Sai malam ya ce mi taraka ummatahu alal bayda, ya bar al'ummansa akan faran abu, lailuha kana hariha, darensa kaman da raninsa ne. Walamma akmala Allahu bihi din ko walima akmala Allahu bihi din ko wa atamma bihi ni'ima, ya ce lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya cika wannan addini da shi, sa'annan kuma ya kuma cika ni'imarsa da shi, in takala ila jiwar rabbihi, bayan da manzon Allah ya gama cika addini, Ubangiji ya cika addini ta hanyar manzon Allah da ni'imomi, ta inda Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, sai ce mi wa raditu lakum al-islam dina. Sannan manzon Allah ya je kusa da ubangijinsa, Allah ya karɓi ransa. Manzon Allah bai mutu ya bar wani raguwa ba. Shi sa dukkan wanda zai yi addinin da manzon Allah ya zo da shi, to wannan shine zai samu matsayi gobe kiyama. Amma dukkan wanda yana daga cikin hadisan ma da manzon Allah, hadisi ya inganta, manzon Allah ya zo ranar tashin alkiyama yana kiran al'umman sai ce ku zo ku sha ruwan kausara. Sai a ce masa ai baka sani ba, wani da wani da wani da wani ai sun kirkiro wani abu bayan ka, baka sani ba, sun kirkiro abu bayan ka. Sai manzon Allah ya ce suhqan suhqan, ai bu'dan bu'dan, ku yi nisa daga bari na, ku yi nisa daga bari na. Wannan hadisi malumma suna kafa hujja da shi ta fuska guda biyu. Ta fuska na farko suna kafa hujja cewa manzon Allah bai san gaibu ba, domin da ya san gaibu ba sai an nuna masa wannan da wannan sun kirkiro wani abu ko. Sannan ta fuska na biyu kuma wannan hadisi ana kafa hujja ga cewa dukkan wanda ya mutu akan bid'a ba zai sha ruwan kausar ranar tashi alkiyama ba. Sai sa ka faɗa kaulan wahidan dan bid'a bai sha tabkin nan na ranar tashin alkiyama, bai sha. Wanda za su sha ahli sunna ne kawai. Sai dai dan bid'an da Allah ya gafarta masa bid'an zai samu ya sha, amma in matuƙar ba gafaran Allah ba ne, musamman ma in bid'an ta zamanto kabira ce min al-kaba'ir, to wannan mai shin yana tata mashi'atillah, in sha'a ghafar lahu wa in sha'a azabahu. Amma in bid'an ta samu kaffara ne ta fidda shi daga barin musulunci, shi ma kwata-kwata ma ba shi cikin bayan manzon Allah, za shi cikin al'umman kafirai ne. To Allah mana wannan kariya, Allah mana kyakkyawan karko. Mun gane? Sai malam ya ce ba'ada ma ballagal balagal mubin, bayan da manzon Allah ya isar isarwa fili, wa awdaha sunnata li ashabihi, ya kuma bayyana sunna ga sahabbansa, wa qala fi khutbati hajjatul wada, manzon Allah ya bayyana a khutban da yayi ranan haji na bankwana, wanda bayan wannan haji manzon Allah bai kuma wani haji ba. Ala hal ballagt, shin na isar? Qalu, sai suka ce nashhadu annaka kad ballagta wa nasahat, mun tabbatar kai manzon Allah ka isar kuma ka yi nasiha. Fa qala, sai manzon Allah ya ce Allahumma shahad, Allah kai ma ka shaida na isar. Shi sa ranan hajjatul wada duk abin da manzon Allah ya bayyana shine addini, amma duk abin da ya biyo baya wannan kayan ka ne. Wallahi son zuciya ne kawai mutane suka zamna suka yi sun ka kirkiro, shaidan kuma ya ƙawata wannan son zuciya. Afa man zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana, wanda shaidan ya ƙawata musu mummunar aiki suna ganin cewa kyawawan aiki ne. Inna Allah yudillu man yasha'u wa yahdi man yasha. Allah yakan ɓadda wanda ya ga dama kuma ya shirar da wanda ya ga dama. Shi yasa Allah muke roko ya ɗora mu akan tafarkin manzon Allah, ya rayar da mu akan sunna, kuma ya sa mu yi kira akan sunna, kuma Allah ya kashe mu akan sunnar Annabi Muhammad. Allah ya kare mu da kishiyarta, ita ce bid'a. Allah ya kare mu da bid'a. Allah ya kare mu da bid'a. Allah ya sa duk inda mun ga bid'a mu gane ta kuma mu kuma kyamace ta. Allah ka sa duk inda mun ga sunna mu rungume ta, mu san abin shigar mu ne, mu karɓe ta kuma mu yi aiki da ita. Wanda kuma Allah ya jarabce su da bid'a, Allah ka shirar da su.
Allah ka dawo da su akan tafarki na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ga a nan za mu yi birki. Abinda mun ka faɗa ka dan mun kai daidai, Allah ka ba mu ladarsa. Na'am, bismillah.
Ko da ke dai cikin karatun ka ƙarshen da na zuwa ga kamar ka kusa an sa tambaya.
Na'am.
Amma bayani, mace ne fa karuwa.
Na'am.
Amma tana sallah, ba ta shirka.
Na'am. Na'am.
Amma karuwanci take lokacin sallah, inda ke ta je ta yi sallah, ba ta shirka, ba ta bid'a, duk karuwanci ne babu bid'a. Ya zama yi?
Wani ya tambaya, mace ce ita dama an san ta sha kalace, karuwa ce, tana tallatar da ɗiyaucinta ne, al'auran take tallatarwa saboda wani tamani kaɗan. Amma wata mace ce duk da waɗanga abubuwan da take aikatawa kuma ba ta wasa da ibada. Yanzu wannan wani irin hukunci za mu abin nan? Hukuncin da za mu mata, musulma ce, mun gane, kuma tana da ragowa wurin imani,
Haka ne.
amma kuma bai hana ta tana ƙaunar Allah da ƙaunar manzon Allah. Hukuncinta kamar hukuncin mashayin giya ne, wanda kowane lokaci sai an kawo shi gabar manzon Allah ya bugu, manzon Allah ya masa haddi. Har Umar ya ce Allah tsine maka, manzon Allah ya ce la tal'anhu fa innahu rajulun yuhibbu Allah wa yuhibbu rasulahu. Muna mata irin wa'annan mutane, muna musu addu'a Allah ya gane da su kuma Allah ya tubar da su.
Amin.
In ba su tuba ba suka mutu, ba mu da abin da za mu faɗa sai dai abin da Allah ya yanke hukunci a fadarsa.
Na'am.
Mun gane, saboda ayan da Allah ke cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah na baya gafaran zunubi in an yi ta da shirka, mutum ya mutu aka. Amma koma bayan shirka, duk laifin da ke ƙasa da shirka, in mutum ya yi ta bai tuba ya mutu a kai, muna ji masa tsoro ya mutu akan mummunar hali. Amma ba mu lasisin mu ce dan wuta ba ne ko makamancin haka, saboda komi zai iya faru.
Haka ne.
Ina fata sabanin yan ibadiyya da istiqama, su suka ce in mai shin na babban laifi ne har ya mutu, kafiri ne kuma khalidan mukhalidan finnar. Mun gane wannan shine. To Allah muna mai kyau. Subhanakallahumma bihamdik.
Ya kuri ina bari mai su ci gaba.
Gobe ma akwai darasi. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.